آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, muna gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin shirinmu na Tushen Musulunci wanda muke gabatar da shi da gidan tibunan naku mai albarka, gidan tibin Wisal Hausa. Kamar yadda kuka wanda suke tare da ni sun san cewa a satin da ya shige, a darasin da ya shige, muna cikin magana ne a tsakiyar wani darasi lokaci ya cin mana, inda muka koro magana akan kaɗaita Allah subhanahu wataala da sunayensa da sifofinsa. Muka faɗi muhimmancin wato ainihin wannan tauhidi, cewa girman Allah subhanahu wataala da darajarsa da ɗaukakarsa ita ce ta shafi wato ainihin wannan ilimi. Gwargwadon sanin girman Allah, gwargwadon yadda mutum zai fahimci Allah subhanahu wataala. Saboda wani ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, irin muhimmancin da Allah subhanahu wataala da darajar da Allah Ubangiji yake da ita, shi ma ya ɗamfara daga jiki. Kuma muka ce wanda ya kuskure ko ya jahilci Allah ko ya kaucewa sanin Allah da ya kamata, to kan kansa ma zai iya jahilta. Wanda bai san Allah ba bai san haƙƙin kansa ba, bai san kansa ba, bai san matsayin kansa ba. To haka ne wanda ya fahimci Allah a baibai, to shi ma kansa bai fahimci kansa yadda ya kamata ba, ya fahimci kansa a baibai. Shi yasa na ilimi yake da muhimmanci. Kuma muka isharar da cewa magabata na ƙwarai wanda suka koya daga hannun manzon Allah sallama da almajiran manzon Allah sallama, Allah ƙara da a gare su baki ɗaya, suna kan magana ɗaya, suna kan matafiya ɗaya, mashaya su dama ɗaya ce daga manzon Allah sallama suka kwankwaɗi to ainihin wannan addini. To wannan ita ce hanya ta daidai. Duk da yake an samu wanda suka kuskure suka kauce daga bayansu, wannan bai kamata mu ya jawo hankalinmu ba. Mu tsaya kan yadda suka koya mana, yadda suka isan mana. Muka faɗi kuma su ƙa'idoji guda uku ko tiraku wanda aka ɗora wannan babi a kansu. Sannan muka shiga faɗan wasu ƙa'idoji da malamai suka wato ainihin faɗa wanda su sa mu dage mu dace da sunan manzo Allah sallama wato ainihin a wannan ɓangare. Muna kan bayanin wata ƙa'ida, ita ce ƙa'ida ta biyu a wajenmu, cewa ita ce ƙa'ida ta uku a wajenmu, cewa duk sunan Allah subhanahu wataala to yana ƙunshe da sifa, kuma sifa Allah ita ce sifa mafi tsarki, mafi kamala, mafi inganci subhanahu wataala. Mun ba da misali da rayuwa. Sunan Allah Alhayyu, daga cikin Alhayyul Qayyum, ta fitan mana da cewa Allah rayayye ne, kuma rayuwarsa bai irin tamu bace ba, bacci ba yangidi. Sifa Allah Ar-Rahman ta fitar mana da sifa Allah Ar-Rahma, wacce take sifa ce gamammiya, ta haɗa kowa da kowa. Duk wani abin halitta yana da rabo a cikin rahamar Allah, sabanin rahama irin ta dan adam. In kai wani ba za ka iya masa rahamar ba. Sai muka zo kan sufar sunan Allah Al-Aliyu, wa huwa Al-Aliyu Al-Azim na cikin Ayatul Kursi misali. Muka ce ma'ana ta ɗaukaka, Allah Maɗaukaki ne. To ɗaukakar Allah ba irin ta bayi bace ba. Duk abin da ake kira ɗaukaka, to Allah Ubangiji yana da shi. Yana ɗaukaka ta daraja, ta muƙami, ta matsayi, ta ƙarfi, yana kuma ɗaukaka ta zati. Zatin Allah subhanahu ta'ala yana burbushin dukkanin zatuttuka. Ba wani abu na wato wani abin halitta, tunda daga Allah shi kadai, sauran kuma da ababen halitta ne. To babu wani abin halitta wanda yake saman Allah subhanahu ta'ala. Idan ka ce Allah yana cikin duniya ko Allah yana ko ina, ma'ana kenan akwai wani abin da yake saman Allah, akwai wani yake gefen Allah, akwai wanda yake, to Allah subhanahu ta'ala yana saman komai, yana saman kowa subhanahu ta'ala. Mun kawo dalilai da cikin Alkur'ani, muna kan bayani akan dalilai daga sunan manzon Allah sallama. Na ƙarshe da muka kawo, wata kuyanga da ubangidanta ɗaya cikin sahabban manzon sallama, mutumin ƙauye ne, ya wato ainihin ta ɓata masa rai, ya yi mata mummuna azaba, kuma sai ladama ya zo wajen manzon sallama yana so Allah ya yafe masa. Aka ce ‘yanta ta, amma kafin ‘yanta sai an mata jarabawa.
A ji in mumina ce ta cancanci a yanta ta, in ba mumina bace ba kuma sai a duba wani abin da za a mata daban. Sai annabi ya tambaye ta ya ce mata aina Allah, ina ubangijin da ke bautawa yake? Sai ta ce fi sama, ta nuna sama ta ce shine wanda yake a sama, shi take bautawa. Allah ƙara yadda a gare ta, ita ma sahabiya ce. Ya ce mana ana ne kuma waye? Ta ce anta rasulullah, kai ne Muhammadu rasulullah, kai ne dan aikin Allah, kai ne badadin Allah, kai ne masoyin Allah subhanahu wataala, kai Allah ya amincewa ya aiko ka wannan duniya. Saboda haka Annabi sallama sai ya ce masa to ya yanta ta domin ko ita mumina ce. Wannan baro baro a fili kuma hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Muslim, wanda malamai sun ce shine asahul kutubul musannafati ko da Bukhari da Muslim, kamar da Nawawi ya faɗa a cikin farkon Arba'un Nawawiyya. To wannan dalili ne baro baro daga Alqur'ani daga hadisi cewa Allah Ubangiji yana barbashin bayansa, yana kan al'arshinsa. Wannan yana cikin sunan ma'ana sunan Allah al-Aliyu. A hankalce kuma tunda dai ɗaukaka shine kamala, ƙasa a ce kana ƙasan wani abu ma'anarsa kana bayansa, ko wata wace fuska ce, wanda yake ƙasa da'iman shine ƙasashe, wanda yake sama kuma shine fifitacce. Saboda kamata ya a ce Allah Ubangiji yana da dukkan sifofin kamala, wanda daga cikinsu akwai ɗaukaka ta zati subhanahu wataala. Haka nan a halittar da Allah ya dan adam fitira kenan malamai suke cewa a fitira idan kai tunani kai nazari sai ka cewa duk wani mai tsoro ko wani wanda yake cikin wani yanayi ko bebai in zai ko mai magana in zai addu'a a zuciyarka ko a sajada goshinka yana ƙasa kana tasbihi kana cewa subhana rabbiyal a'la, kana tuna sama ne. A ɗabi'a a halitta kana tunanin cewa Allah Ubangiji to ainihin yana samanka, ba ka tunanin Allah yana damanka ko Allah yana hagunka, bal ka tunanin cewa Allah yana ƙasanka subhanahu wata'ala. To kuma haka nan sahabbai da tabi'ai haka suka yi ijma'i, suka tattaru duk maganganun da ake hakaitowa daga wajensu akan siffar Allah al'ulu ko sunan Allah al'aliyu, suna nuna cewa suna da imanin cewa ɗaukakar Allah ta komai da komai ce hadda ta zati, cewa Allah Ubangiji yana barbashin dukkanin bayansa. Ba a samu wata ruwaya ɗaya ba daga wajensu wacce ta saba akan haka. In ma hadda za a samu, za a ga wato ainihin malamai injiniyoyin hadisi sun fito maka da matsala a cikin wannan ruwaya cewa wannan ruwaya bata inganta ba, ba ta da tushe, ba ta da asali. Saboda haka to me ya rage maka? Ba mu da wani masaka tsinke face mu miƙa wuya ga wannan sunan Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa, kamar yadda sahabbai, kamar yadda Allah Ubangiji ya halitta ma a cikin ɗabi'anmu, a cikin tunaninmu, a cikin tsarin ƙwaƙwalwarmu. Kowa yana cinca in an faɗi Allah sama yake tunawa. Kuma ga ayoyi ga hadisai da suka mara wannan fahimtar tamu baya. Saboda bai kamata mu dinga jin wani nauyi ba akan wannan abun. Allah Ubangiji yana burbushin mu a komai, a ɗaukaka, a daraja, a ƙarfin mulki da sarauta, kuma yana burbushin mu da zatinsa subhanahu wataala. Kuma nan ba gazawa bace ba gare shi, Allah madaukakin sarki ɗaukaka ce a hankalce, a shar'ance, a nassance, a sunnance, a ƙur'anance, duka ya tabbata cewa Allah Ubangiji yana burbushin bayansa. Saboda haka ba kwata ba kwanto. Kuma malamanmu na kurkusa haka suka tabbatar mana. Ma'ana ina nufin kusa da mu, littafin da kowa ke karantawa in ya taso a ƙasar Hausa, almajiri in ya karanta Lahallari, ya karanta Ashamawi, ya karanta Izziya, to dole ne ya biyo ta kan risala. To mai risala Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qirawani, Allah ya masa rahama, shi ma a cikin risala haka ya tabbatar da wannan abu. Kuma yana nuna cewa wannan shine fahimtar Imamu na Maliku. Kuma da ma da faɗi magana Imamu na Maliku akan wannan, an tambaye shi game da istiwa'in Allah. Istiwa'i shine Allah ubin ya daidaita a bisa al'arshinsa. Al'arshin Allah kuma shine saman dukkan ababen halitta, kamar da yake a cikin hadisin Isra'i da Mi'raji. Bayan sammai guda bakwai baki ɗaya musulma sai je al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala suka gana da Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan yana nuna mana gaskiyar abin da wannan bawan Allah ya faɗa cewa wannan shine ra'ayin Imam Malik. A cikin risala yake cewa al-aliyu al-kabiru, na datso daga inda yake buƙatar bayanin ne, cewa ana sifata Allah cewa shine al-aliyu, sunan da muka faɗa na Allah subhanahu wa ta'ala, al-aliyu mai cikakkiyar ɗaukaka, al-kabiru mai cikakken girma, wa annahu fawqa arshihi al-majid bi dhatihi. Kuma shi Allah Ubangiji a ƙudurce cikin ƙudurin da yake na imani kamar da ya faɗa a farko, a ƙudurce cewa Allah Ubangiji na burbushin al'arshinsa da zatinsa, wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, kuma amma iliminsa yana ko'ina subhanahu wa ta'ala. Yana kan al'arshin nan amma yana da iko, yana gani, yana wato ainihin kusa da komai da ikonsa da iliminsa.
Khalaqal insana, Allah ya halicci dan adam, wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma ya san me yake yawo a zuciyar dan adam, wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, kuma ya fi kusanci zuwa ga dan adam sama da wannan jijiyar ta wuyansa take kusanci da shi, da ƙarfinsa da mulkinsa da sarautarsa. In yana so ya taɓa ka ko ya matse ka ko ya kashe ka ko ya ɗauki ranka, magana ma ta isa, ballatana subhanahu wataala ya wani abin daban. Saboda haka Allah ya da iko akan komai a lokaci guda. Wa ma yasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wato wani ganye da zai faɗo face Allah Ubangiji ya san faɗo wata, wala habbatin ko wata ƙwaya a duhun wato ainihin wato ƙasa fi zulmatil ardi, wala ratabin ballantana ɗanye, wala yabisin ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi bayyananne na Allah subhanahu wataala. Sai ce alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa. Ya ƙara ƙarfafa wannan maganar so biyu kenan yake faɗi, ko ka ce masa uku. Ya faɗi al'aliyu, ya ce wa annahu fawqa arshil majidi bi dhatihi bi dhatihi bi dhatihi, zatin Allah yana kan al'arshi. Sannan kuma ya ce alal arshi stawa, sai ɗauko irin ayar alqur'ani ya faɗa, ya kotun shi Allah Ubangiji yana kan al'arshinsa, ya daidaita a bisa al'arshinsa. Wa alal mulki ihtawa, kuma ya mamaye dukkanin mulki, ya tattara shi yana hannunsa. Walau al-asma'ul husna wa sifatul ula, kuma sunaye mafiya kyau da sufofi mafiya ɗaukaka sun tabbata a gare shi subhanahu wata'ala. Wannan bayanin muka haɗa da ƙa'idojin da muka faɗa cewa haka sahabbai suka fahimta al'amarin wato sifofin Allah da sunayensa, to sai mu ce amanna bihi kullum min inda rabbina. Allah Ubangiji na kan al'arshinsa, yana barbashin halittunsa, kuma bai kama da kowa ba. Daidaitansa da wato ainihin ɗaukakarsa ba irin tamu bace ba. Baya nufin cewa Allah yana buƙatar al'arshi kamar da suke so su wato ainihin ƙawata wa mutane, sai a ce wai to Allah yana kan al'arshi kenan, Allah yana buƙatar al'arshi. Allah baya buƙatar al'arshi. Mu da yamma Allah buƙatar me yake yi? Yadda al'arshin baya buƙatar sa subhanahu wataala. Sarauta ce, ɗaukaka ce, isa ce. Shi ya halicci komai kuma yake da iko a bisa komai subhanahu wataala. Saboda haka dole ne mu imani da abin da Alƙur'ani ya zo mana da shi, da abin da suna ta zo mana da shi, da abin da malamanmu magabata na ƙware, sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo sawunsu suke a kai. Wannan shine mafita, shine matsirata, kuma shine zai ba mu cikakkiyar fahimtar Ubangijin Maɗaukin Sarki. Shine zai ba mu iko mu risina, mu rankwafa, mu durƙusa, mu tattara zukatanmu da ayyukan baki ɗin miƙa wa Allah subhanahu wataala, mu ɗauki tambarin nan na Allah da ya ce a ga maza su mai faɗa kul inna salati wa nusuki wa ma hayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Idan ka san cewa Allah Ubangiji yana saman ka, yana kallon ka, yana dakon ka kuma a haka, kuma yana da iko a kanka a kowane lokaci, ba wanda rage maka sai ka tsorata, ka razana, ka dinga dakon Allah da yake dakon ka, kana tunanin cewa to ga fa Allah nan, anta Abdullahi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan zai ƙara maka ƙarfi, imani da amincewa da Allah subhanahu wataala. Kuma zaka dinga jin wato ainihin cikak ɗaukakarsa da isarsa, kasancewarsa yana saman ka ta kowace fuska. Ga wasu 'yan fahimtoci da ake da 'yan kurakurai da ya kamata mu gyara. Na farko, ana cewa sufofin Allah guda 20 ne. Da yawa a cikin littafan da ake karanta wasu an cewa sufofin Allah guda 20 na al-wujudu, al-qidamu, al-baqa'u da sauransu. To amma sufofin Allah sun fi 20. Tunda mun ce duk wani suna na Allah subhanahu wataala yana ɗauke da sifa tare da shi. Duk wani suna na Allah yana ɗauke da sifa tare da shi. Yanzu kamar al-aliyun da muke ta magana a kansa, yana ɗauke da sifa al-uluwu, ɗaukaka. Al'ulun nan ta kubce masu cewa sufofin Allah guda 20 ne, ba sa ta a ciki ba, ba su sa ta a cikin sufofin Allah guda 20 ba. Kaga kenan za an samu 21. Ar-Rahman Ar-Rahim da kullum muke karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahma ita ma sifa ce ta Allah cikin sunansa Ar-Rahman da sunansa Ar-Rahim, amma ta kubce masu sifofin Allah guda 20. Kaga kenan an samu guda 22. Al-Malik, Maliki Yawmiddin, sarki subhanahu wataala, malikin muqtadir, mulku ɗin nan shi ma sifa ce ta Allah, ba da cikin sifofi guda 20. Kaga an samu 23. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah kyakkyawa ne, yana son abu mai kyau, yana son kyau. Saboda haka kaga shi ma aljamal ya kubcewa masu wato ainihin sifofi guda 20. Kaga an samu jan guda 24 da biyar. Haka nan alhakimu, alhikima, haka nan irin su arrida, Allah Ubangiji ya yadda, radiyallahu anhu wa radu anhu da sauransu. Sifa ce ta Allah subhanahu wataala, sifa ce amma ita ba ta da suna. Akwai sifofin da ba su da suna saboda wasu ma'anoni da malamai suke faɗa. Ba a tsagawa Allah suna sai shi sunan da ya tsagawa kansa.
To Allah Ubangiji a cikin sunansa babu arradi a cikin Alkur'ani ko hadisi, babu inda Allah ya ce kansa arradi, amma ya ce yana da sifa ta Ridwan. Allah yana yadda da wasu bayansa wanda suka masa abin kirki. Saka ka samu ce daga cikin sifofin Allah akwai ar-rida, amma ba da cikin sifofi guda 20. Al-ghadab, wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fushi da su, al-maghdub alaihim, Yahudawa da sauransu. Ta ma sifa ce ta Allah, aiki ne na Allah, amma ba da cikin sifofi guda 20 da sauransu da yawa. Al-khabir, ha al-khaliqu ma, al-khallaqul alim, ita ma al-khalqu ba da cikin sifofi guda 20. Saka a ce sifofin Allah guda 20 ne kuskure ne, ya saba da ayoyi tili tili a cikin Alkur'ani, haka na sunan manzon Allah sallama. Kuskure na biyu, zaton cewa sunayen Allah guda 99 ne kawai. Na'am, sunayen Allah akwai wasu guda 99 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi tis'atin wa tis'ina isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Allah da wasu sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya, annabi ya ƙara ƙarfafawa, ɗari ba ɗaya, wanda ya kiyaye su kiyayewa, ma'ana ya san su, ya fahimce su, ya aiki da su, to zai shiga aljanna. To amma ba nan kaɗai sunan Allah suke ba. Mun fawo hadisin annabi yake cewa a wista atharta bi fi ilmin ghaibi indaka, akwai sunan da kai kaɗai ma ka san shi subhanahu wataala, akwai sunan da ka sanar da wasu bayan ka, wasu baka sanar da su ba. Saboda haka hakin sunan Allah ba guda 99 ba ne ba. Wannan kuma wani daɗin daɗawa, hadisin da ya zo ce sunan Allah guda 99 ne, wallahu la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, har zuwa as-saburu da ar-rashidu da sauransu. Malaman hadisi suna da magana a kansa, saboda haka sun ce a bazama a nemo shi a cikin Alkur'ani, a nemo sunan guda 99 a cikin Alkur'ani da cikin hadisi, amma wannan hadisan ba su inganta ba. Shi yasa malamai suka ta ƙoƙari, suka ta lalubuwa, kamar da ake lalubar Lailatul Qadari, haka ake lalaban sunayen Allah. Kowane malami ya tattaro ce ga su, ga su, ga su, ga su, gwargwadon iko. Mutum sai ya ta lalube shi ma duk sunan Allah da ya sani, ya ƙoƙari ya ambaci Allah da shi, ya kira Allah da shi, ya imani da shi, domin ya haɗa wannan martabar da cewa man ahsaha da halal janna. Sai an yi ijtihadi, an yi ƙoƙari, an bazama cikin neman yadda Allah subhanahu wataala. Kuskure na uku da yake faru daga cikin sunayen Allah wanda babu zuwa cikin wannan sunayen guda 99 da ake yawan wato ainihin haddacewa, akwai aljamil da muka faɗa, akwai alqarib, akwai at-tayyib, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, akwai as-sayyid, as-sayyidullah, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akwai al-witru, inna Allah witrun yuhibbul witra. Duk sunayen Allah ne, amma ba sa cikin wannan guda 99 nan da ake rawaitowa a cikin Tirmidhi da sauran littafan hadisi, wanda malamai sun yi suka akan wannan ruwayar dama kamar da muka faɗa. Kuskure na uku shine a korewa Allah sifarsa wacce ya siffanta kansa da shi, da wairiya cewa wa'annan siffofin na Allah suna to ainihin sa ya kama da mutane. Idan an ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannayensu, sai a ce ai ba za a ce Allah na da hannu ba, to Allah shi ya faɗa? Allah ɗin shi ya faɗa, ya ce hannunsa yana kan hannayensu subhanahu wa ta'ala. Na'am, yana nufin taimakonsa, yana nufin ƙarfinsa, yana nufin albarkarsa, duk ya yi, amma dai ya ce kuma yana da hannu, gashi ya faɗa, ya faɗa gashi nan. Har ma Yahuda suna cewa wannan suna cewa inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Allah Ubangiji yadullahi maghlula, suna cewa hannun Allah Ubangiji dan ato dan dosa ne yake, ma'ana Allah baya kyauta, baya ungwaggo. Allah ce bal yadahu mabsutatan, hannayensa Allah a shimfiɗe suke, yana bayarwa, in fi ko kaifa yasha, yana ciyarwa, yana bayarwa, yana azurtawa subhanahu wataala. To Allah zai faɗi magana da wasa ne? Allah Ubangiji yana nufin yana da hannu, kuma hannu mai ciyarwa, amma fa kada ka manta da ka'idan nan da Allah subhanahu wataala shi ya fara kafa ta, laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu mai kama da shi. Saboda haka ba abu ba ne ba mai wahala mu ce Allah da hannu, ba mu san yadda yake ba, tunda mu taɓa ganin Allah ba, kuma mu san wani mai kama da Allah ba, ba shi da ɗa ce ɗansa ya kama da shi, ba shi da uba, ba shi da uwa, ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da kini baki ɗaya subhanahu wataala. Saka sai mu bawa Allah al'amuransa, yana da hannu, yana da hannu, ba mu san sauran bayanin ba, mun barwa Allah. Amma mu zo mu dinga kwane-kwanen mu ce tunda dai in aka ce yana da hannu yayi kama da bayinsa, kuma in aka yi haka an nakasta shi, to wa kai ka? Allah Ubangiji shi da ya kafa dokokinsa, ya kafa tsare-tsarensa, shine kuma ya zo ya faɗi wannan abin. Sai ka ɗauki wannan abin, sai ka haɗa shi da wancan, sai ka fita lami lafiya, ka miƙa wa Allah al'amuransa. Amanna bihi kullum min inda rabbina. Daga cikin kurakuran da ake yi shine, shi ma da alaƙa da wancan ƙa'ida da muka gabatar, shine a ce Allah Ubangiji yana tare da bayansa. Akwai a cikin Alƙur'ani Allah yana tare da bayansa, amma wace irin tarayyar? Sai a fasara da cewa wai Allah yana cikin bayansa, yana ko'ina kenan. Allah yana ko'ina, Mun ji abin da malam mai risala ya faɗa. Allah ya huwa fi kulli makanin bi ilmihi, fawqa arshihi al-majid bi dhatihi, wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Ilimin sa yana ko ina, amma shi kuma zatin sa subhanahu wataala yana kan al'arshi, daga nan yake sarrafa mulkin sa, a nan yake to ainihin sarautarsa subhanahu wataala. Saboda haka baya nufin cewa Allah tare da mutane. Tarayya ba ta nufin cewa wai yana inna Allah ma alladhina taqaw walladhina muhsinun walladhina hum muhsinun. Allah tare da bayansa masu takawa da masu kyautatawa, wannan ma'ana yana taimaka musu, yana wato ainihin ƙarfafa su, yana kare su, kamar da yake cewa Annabi Musa in da shi da Haruna, inni ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji, ina gani. Tarayya irin wannan shine Allah yana taimaka musu, zai kare su, ba zai bari Fir'auna ko wani azalimi ko wani mashirici wato ainihin cin musu ba. Wannan shine ma'anar tarayya Allah. Baya nufin cewa Allah yana tare da mutane yana da wannan. Akwai wata tarayyar ta Allah, shine tarayyar ta ilimi. Wannan tana cikin suratul Hadid da Allah Ubangiji a cikin suratul Mujadala, alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. In dai Allah Ubangiji, in dai ku uku ne, to Allah ne na hudun ku. In ku huɗu ne, Allah shine na biyar ɗin ku. In ku biyar ne, Allah shine na shidan ku. Ko ƙasa ko sama, Allah tare da ku duk inda kuke. Kuma sannan zai ba ku labarin ranar alkiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah ya san komai. A farkon aya kuma ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya san duk abin da yake sammai da ƙasai. Ƙarshe kuma ce inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah ya san komai. Sanau alim ma'anar sama sanau, Allah sane yake cikakken sani da komai da kuke yi subhanahu wataala. To malamai suke cewa wannan tarayyar irin waccan da Abu Muhammad ibn Abi Zaid ya faɗa ne, wa huwa fi kulli makanin bi ilmi, yana tare da su. In mutum uku ne, in mutum huɗu ne, Allah tare da su, yana jin su. In kun fa haka, in ba ku haka ba, Allah yana jin ku, yana sanar da duk abin da kuke yi subhanahu wataala. Shine tarayya Allah a nan wajen. Cikin suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Shi ma ma'anar ɗaya ce. Allah uban shi ne halicci sammai, ya halicci ƙasai a kwana 6, sannan ya daidaita a bisa al'arshi. Kalli, ya fara faɗan daidaitansa a bisa al'arshi, yana burbushin bayansa kenan. Ya san me yake shiga a duniya, me yake fita a wannan ƙasa, me yake saukowa daga sama, me yake hawa sama, duk ya sani. Sai ce kuma yana tare da ku a duk inda kuke, kuma yana ganin duk abin da kuke yi. Basir, yana shi ganau ne, yana ganin cikakken gani duk abin da kuke aikatawa. To malaman tafsiri managarta wanda suke kan hanyar magabata na kware haka suka fahimci ayan nan, cewa ita ma Allah yana nufin sani, ilimi, bibiya duk abin da kuke yana tare da ku subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah Ubangiji yana tare da bayansa ma a haƙiƙa ɗin, ba tare da ya shigo cikinsu ba, amma ba tare da ya buƙaci wani abu nasu ba, ko Allah a ce yana cikin wani kwalba, ko Allah yana cikin wani guri, yana gida, wani ɗaki, sama ta rufe shi ko ƙasa ta ɗauke shi, duk ba haka ba ne ba. Allah yana kan al'arshinsa amma yana tare da bayansa. Kamar ka sanya wani abu ɗan ƙanƙani ne a gaban ka, maka sa kiyashi akan faranti, kaga baka tare da shi, ba a jikinsa kake ba, amma duk inda yake kana tare da shi, zaka iya taɓa shi, zaka iya ɗauke, zaka iya mutsike shi a yadda yake. To subhanahu wata'ala, Allah ya fi ƙarfin haka. Kwatancen Allah subhanahu wata'ala, girmansa akan mu ya fi ƙarfin girmanka akan irin wannan. Amma dai akwai tarayya ta haƙiƙa, Allah yana tare da kai, yana kallon ka, yana da iko a kanka, ga sojojinsa kuma sun kewaye ka, mala'iku ga raqibu ga atidu ga sunan ta ko'ina, ga hafaza ya hafazuna min amrillah, ko'ina kana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Saka Allah yana tare da kai haƙiƙanin tarayya, amma fa al'arshi stawa, yana kan al'arshinsa bi zatihi, da zatinsa. Saboda haka babu kwata babu kokonto kan cewa tarayya Allah da bayansa tabbas ne. Allah tare da bayansa kamar da fita a cikin Alƙur'ani gurare daban-daban. Tarayya akwai ta taimako da ƙarfafawa, akwai tarayya ta ilimi da muraƙaba, akwai kuma tarayya ta iko. Yana tare da ku, yana kallon ku, yana da iko akan ku koyaushe, ya ma fi kusanci zuwa gare ku sama da jijiyoyin wuyanku subhanahu wa ta'ala. Kafin ka ce farat, in Allah Ubangiji ya so ya aikin da yake so ya kanka, an gama. Wannan tarayya ce Amma ba ta nufin cewa Allah Ubangiji yana cikin ko ina da ko ina da ko ina. Wannan wani abu ne da yake haifar da mummunar fahimta, yake haifar da wato ainihin reni ga girman Allah subhanahu wataala. Allah Ubangiji ba wani abu ba ne ba wanda zai zamanto dan mai tsitsi ya dinga rarrabuwa, ya dinga karkasuwa subhanahu wataala. Allah Ubangiji ba haka yake ba. Allah Ubangiji sarautarsa da isarsa da ikonsa abu ne da ya kamata bawa ya ji tsoron yin magana akan girman Allah, ya ji tsoron yin magana akan zatin Allah, akan wata sifa ta Allah ba tare da wato ainihin hujja ba bayyananniya daga Alkur'ani, daga hadisi, daga maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da karantarwa manya-manyan malamai wanda ba ku ta ba ku kwanto sun tsotso daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da suke faɗi gwargwadon ikonsu. Shi ne sahabban manzan sallama, su ne salaf magabata na ƙwarai. Wannan shine wajibinmu, shine abin da ya kamace mu, shine zaman lafiyanmu. Daga wannan magana da aka cewa Allah yana ko ina, wasu suka fada cikin kuskuren da muka faɗa a wancan a rububiyya. Tun Allah yana ko ina, to shine ma komai ɗin kenan. Allah yana ko ina, yana haɗe da komai, ya zama komai. Saboda sai suka dinga wato ainihin wani irin soki burutsu, suka dinga wani irin sururi wanda zuciyar mumini inda ji sai ta kusa fashewa. Mutum ba zai iya fahimtar ma me ma suke nufi ba, dan ba za ka zaci mai hankali zai iya faɗan irin wannan maganganun ba. Kamar da muka hakaito daga wani daga cikinsu cewa Allahu al-abdu rabbun war rabbu abdu, da bawa da Ubangiji duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne suka zama. Saboda haka kaga wani abu ne wanda yake mai hatsari idan kana cewa Allah yana ko ina, sai wani kuma sai ya ƙara maka ya ce to ai shine ma komai din shine shikenan, sai abin ya kace ya rikice, ya zamanto an kai abin inda hankali ba zai karɓa ba, kuma Ubangiji ba zai yafe ba. Dan duk wanda ya wannan ya rena Allah, ya jahilci Allah, kuma ya yi butulci, ya kafircewa Allah subhanahu wataala. Allah Ubangiji ya shiryar da zukatanmu zuwa ga siratal mustaqim. Allah tabbatar da digadiganmu akan gaskiya, akan maganganunsa cikin Alkur'ani da sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallam, da hanyar magabata na ƙwarai wanda Allah Ubangiji ya da su, su ma suka yarda da shi. Ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara sada mu a irin wannan lokacin a sati mai zuwa. Kafin nan ina yi muku addu'a ta alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.